Assalamu alaikum masu kallon da sauraron mu, barkamu da warhaka, barkamu da sake saduwa da ku a wannan sabon bidiyo tamu. Ni ne na kuma Tasi'u. Insha Allah a yau wannan bidiyon tamu za ta zo muku da bayani ne dangance da yadda zaka canza ma WhatsApp ɗinka wannan suna na bisa kan WhatsApp wanda aka rubuta WhatsApp, ko kuma ka canza mishi wannan logo nashi tsawon wannan wanda yake nuna alamar cewa shine WhatsApp. Zaka iya canza mai ka ɗora ko hotonka ko kuma hoton wani abun da kake ra'ayi a ranka. Insha Allah idan ku biyo cikin bidiyon nan za ku ga yadda za mu canza wannan abun. Sakamakon akwai mutanen da zaka ga za su amshi wayarka, mutum suka ga ya ce maka abokin nan da ba ni wayarka in gani. To daga amsa wayarka ba wani abu ba ne zai a cikin ta, kawai iyakar shi ya cikin WhatsApp ɗinka ya leƙa ga da kuka yi magana, ya gani dai wani sirri ne dai dangance da ke cikin WhatsApp ɗinka. To shi ne dalilin da ya sa muka kama muku wannan hanyar ta ganin cewa yau ka canza ma WhatsApp ɗinka wannan abubuwan, sai ka ga mutum ko da ya riga ya amshi sallarka bai san ba kalar WhatsApp ɗinka yadda yake, tunda ka riga ka canza mai siffofin da ya riga ya san su da su wa'ancan na baya. Kenan ka gani babu yadda za a yi yanzu da wa'annan siffofin wanda bai san su ba, kenan ka ga ya gauga gano ga WhatsApp ɗinka na balantana ya shiga ya ma bincike a cikin WhatsApp ɗinka. Kenan insha Allah sai ku biyo mu je cikin Play Store domin ne download ɗin wani application wanda zai ba mu damar mu ga cewa mun aiwatar da wannan aiki namu cikin sauƙi. Yanzu idan kun lura, yanzu zaka ga menu ɗin salula ta daga waje yake, ba sai na danna ba. Irin wannan zaka ga ya bani alamar na shiga cikin menu ina, ko ga menu ina duka bayyana ma a waje. To insha Allah yanzu zan ɗage muku nuni. Dalilin da yasa na bayyana muku kamar haka, na gwada muku, saboda application ɗin da zamu yi download ɗin shi zai canza mana menu ɗin salular mu ne, kuma ta haka ne zai ba mu damar da zamu iya sarrafa WhatsApp mu. Kai ba ma WhatsApp kaɗai ba, duk wani application da kake so ka canza ma wani suna ko kuma wani logo, insha Allah kawai a yau wannan ta hanyar na nuna maka, to za ka iya canza ma kowane application wannan sunan ko kuma logon da yake fuskan shi ba tare da wata matsala ba. Yanzu sai mu je mu cikin Play Store ɗinmu kamar haka, sai mu danna. To ba mun danna cikin Play Store ɗinmu, idan kun lura yanzu kun gani ga application ɗin da nake muku bayani nan, ga sunan shi nan daga sama ya bayyana, wanda aka rubuta Nov Launch. Gashi nan da aka rubuta Nov Launch kenan. To shine application ɗin. Kai da baka riga kai download ɗin shi ba, za ka iya shiga Play Store kai download shi, sai ka shiga ba tare da wata dama ba. Ni yanzu da ke na riga na download ɗin shi, sai mu zo mu danna ouvrir kenan kamar haka, mu buɗe. To yanzu bayan na danna, yanzu kun gani kamar yadda na yi muku bayani a ɗazu, yanzu kun gani bani da wani wannan menu ɗin sallata. Yanzu kun gani ya fita daga waje, sai na zo ga wata alama nan inda ta nuna mini zan danna. Idan na danna, kun gani yanzu menu ɗin sallata ya dawo kamar daga ciki. To ta wannan hanyar insha Allah shine bambancin wannan menu ɗin da wancan wanda na yi muku kwatanci na bisa kan ɗazu. Yanzu sai mu zo mu nemi WhatsApp ɗin mu. Ka gani gashi nan ya bayyana mana kamar haka. Za ni danne WhatsApp ɗin kamar haka. Kaga bayan na danne shi, sai yanzu ne nan inda aka rubuta modify ƙasa, inda kwai wata alamar alƙalma alƙalman nan, sai mu zo mu taɓa fuskan shi. Bayan mun taɓa, kun gani sunan WhatsApp ɗin ya bayyana, kuma ga hoton logon shi nan shi ma ya bayyana mana kamar haka. Sai ka zo ka taɓa nan kamar haka. Yanzu idan ka taɓa, sai ka goge su gabaki ɗaya. Bayan ka goge duk irin shuwaƙin ka dai, abun irin yanayin sunan da kake so ka rubuta shine za ka rubuta a wannan guri. Yanzu misali bari in yi muku nuni, sai in sa sunana kenan. Kai ka san irin kalar abin da kake so ka rubuta a saman WhatsApp ɗinka. Yanzu sai in sa kamar haka, Tasiri. To wara, to ka gani gashi nan sunana ya bayyana a gurin. To bayan ya bayyana mini, yanzu sai in danna OK ɗin nan kenan. Yanzu kun gani idan kun lura WhatsApp kin gashi nan, gashi nan kun ga suna da ya riga ya canza. Yanzu abin da ya rage mai in canza mishi wannan logo da yake jikinsa. Yanzu sai in dawo in ƙara danne bisa kansa kamar haka. Bayan na danne, yanzu sai in koma guri na ɗazu, gashi nan inda aka danna modify ɗin, sai in zo in danna, sai in zo bisa kan wajen logo ɗin nan, yanzu sai in taɓa bisa kansa. Kun ga bayan na taɓa bisa kansa, gashi nan inda aka rubuta mini zaɓi na tsakiya, inda aka rubuta application gallery, sai in danna bisa kansa. Yanzu sai in zo cikin gallery kina, sai in ƙara dannawa. To bayan na riga na zo na danna cikin gallery kina, yanzu sai in zo ga wani foto na nan ya bayyana min kamar haka, sai in taɓa bisa kan foton. Bayan na wannan, sai in ƙara danna, ga hoton nan kenan, sai in ɗora shi. Sai ku yi haƙuri. Ya to bayan ka zo hoton ka bayyana ma kamar haka, zaka iya daidaita shi da yadda kake so ya kasance a sama WhatsApp ɗin. Yanzu sai ka zo ka danna inda aka rubuta OK daga can sama. To kun gani hoton gashi nan iya shirin hawa. To kun ga da yanzu komai ya riga ya canza, hoton ka ya canza, suna ya riga ya canza. Yanzu ko da zan dawo baya misali, yanzu bari mu koma baya. Yanzu kun gani gashi nan deja ya riga ya canza, hoton ya canza da yake sama, kuma suna ma ya riga ya canza. Yanzu misali ku bari in danna muku sama shi ku gani. Yanzu ga nan daga na danna muku za ku ga cikin WhatsApp kina ne. Yanzu sai in danna bisa kansa kamar haka. Kun.
Mun gani bayan na danna yanzu WhatsApp kina gashi nan ya bayyana komi da komi ba tare da wata matsala. To insha Allah haka kowane irin application ne zaka iya canza mishi hoto ko suna ko duk abin da kake da buƙata dai dangance da wani hoto ne ko suna, ka sami irin wanda ra'ayinka yake so. Mun gode masu kallon mu da sauraron mu. Kada ku manta, ga wanda ba taɓa danna mana subscribe ba, ya danna mana subscribe, kana ku danna mana like, sannan ku share bidiyon mu domin yan uwa jama'a su masu kalla su amfana. Mun gode, sai mun sake gamuwa da ku a cikin sauran bidiyon mu na gaba. Assalamu alaikum.